Rikicin Hamdiyya Sidi da gwamnatin Sokoto da sauran rina a kaba. Gfresh Alamin ya fito ya mayar da martani akan 'yar Fulani. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Ɗan Bello, yana magana akan Hamdiyya Sidi, inda yake cewa ai yana goyon bayan Hamdiyya Sidi. Sannan Ɗan Bello ya haɗa da cewa shi gwamnan Sokoto babu abin da yake yi wa ƙasar tasa ta Sokoto, sannan kuma ba wanda yake gaya masa magana ya ji. Sannan ya ƙara godewa Hamdiyya Sidi da aikin da ta yi, ko kuma in ce jarumtar da ta yi, ta fito ta yi magana akan gwamnan. Sannan za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Gfresh Alamin, ya fito ya yi magana akan Bafulatana da ta fito ta yi magana ta ce ita ce matar da zai aura. Inda Gfresh Kano State Material ya fito ya magana a kanta, inda yake cewa gaskiya wannan boƙararriyar ba ita ce wadda zai aura ba. Sannan ya haɗa da cewa in ma ta ga matarsa ma ba ma za ta iya yin magana ba. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ba. Wannan mutumin shine gwamnan Sokoto, yaron wannan mutumin kun san shi, kun san halin shi, ba sai na gaya muku ba. To shi gwamna Aliyu ya kasance mutum ne wanda ba wanda ya isa masa gyara. Duk irin kunci da wahala da rashin adalci da jama'a suka shiga, babu wanda ya isa a jihar Sokoto ya fito ya magana domin a nuna masa inda wannan matsala take. A taƙaice mulkin kama karya yake yi. Kafin na yi nisa, ga wanda bai san labarin Hamdiyya Sidi Sharif ba, bari in takaita muku, don da shi za mu yi amfani mu fahimci halin wannan mutumin domin kowa ya gani a fili. Shekarun Hamdiya 19 ne kacal, saboda haka an haife ta a shekarun 2005, wato 2005. Ko kun san me haka yake nufi? Lokacin da 'Yar Aduwa ya rasu, Jonathan ya karɓi mulki, lokacin Hamdiya shekarunta 5. Saboda haka ƙaramar yarinya ce. To a cikin watan Oktobar shekara ta 2024 ne Hamdiya ta cire tsoro ta tashi daga ƙauyensu na Munki da ke ƙaramar hukumar Wurno, ta shiga cikin garin Sabon Birnin Daji inda suke fama da hare-haren 'yan bindiga, inda ta samu mai unguwa ta ce mishi tana da niyyar taimakawa mutanen wannan garin ta hanyar yin kira gwamnati akan ta kawo musu ɗauki. To shine har mai unguwa ya bada gidansa ce a zo a yi wannan taro. To bayan wannan yarinya ta fitar da wannan bidiyo inda take kira ga gwamnatin Ahmed Ali, wanda duk da matsanancin rayuwa da suke ciki ya kasa samawa waɗannan mutane tsaro ko sauran abubuwan more rayuwa, saboda a garin ba su da asibiti, babu ofishin 'yan sanda, babu titi, babu makaranta. Wannan yarinya ta yi kira akan cewa duk da an kai wa wannan gari hari akalla sau 9, kuma an ƙona gidaje, an kashe limamin garin, aka sace musu mata, amma gwamnan ko ta'aziyya bai je ya yi musu ba. To bayan sakin wannan bidiyo ne inda Hamdiya take cewa a matsayinka na musulmi magidanci mai iyali, idan aka yi muku irin wannan cin mutunci da kisa da fyaɗe, za ku ji daɗi? Shi kuma gwamnan sai abin ya bashi haushi. Saboda haka sai sa jami'an tsaron Sokoto State Community Guards Corps ƙarƙashin jagorancin wani mai suna Muhammad Dantine suka ji har kawai su Hamdiya, suka kamo ta tare da surukanta guda biyu, mazajen kannanta, sannan aka yi musu mugun duka wanda har ɗaya daga cikin surukan nata mai suna Ibrahim ya suma. Sannan bayan sun isa ofishin community guard ɗin, sai wannan mataimakin shugaba, wato Ɗantine, ya umarci ɗaya daga cikin surukan nata wanda bai suma ba ya yi wa Hamdiya fyaɗe, kawai saboda bidiyon da ta yi na kiran gwamna akan ya hana 'yan bindiga yi wa mata fyaɗe, saboda shi ma yana da iyali, inda ta ce duba ya gani inda 'ya'yansa ne ko matansa ne ake wa haka, ya zai yi? Daga nan sai suka kai ta kotu, inda aka caje ta da tunzura jama'a da kuma tsangwamawa al'umma. Wannan wani irin rainin hankali ne? Gari babu zaman lafiya, gwamnan nan ba aikin da yake yi a ƙauyuka in banda zuwa yana saka wani raila a tsakiyar titi da wasu fulawoyin banza da wofi da biliyoyin kuɗi da yake kashewa, maimakon ya gina musu kayan more rayuwa da gina tattalin arzikin karkara da bunƙasa rayuwarsu. To shine wannan gandurobin na jiha suka kama ta suka miƙa wa 'yan sanda. To shine shi ɗan tune, kafin ya miƙa ta ga 'yan sanda, sai da ya cire mata hijabi, ya yi barazanar kashe ta, sannan kuma ya sa ɗaya daga cikin surukan nata ya mata fyaɗe. Daga nan suka mata shegen duka. Wannan yarinya fa shekarunta 19. To abokina barista Abba Hikima ya haɗu da shi wannan ɗan ɗin a kotu, inda a gaban alkali ya mishi tambayoyi, kuma har hakan ya tabbatar cewa daga firamare ɗan tuna bai ƙara karatu ba. Wai shi aka saka ya shugabanci tsaron jama'a. To mutumin nan ɗan tune bai iya karanta ko da layi ɗaya tak na dokar ƙasa da ke tafiyar da wannan aikin nasa. To bayan ɗan tuna ya miƙa ta ga 'yan sanda inda ta kwana a gigice, sannan aka kai ta wajen kwamishina, Inda aka gabatar da ita a matsayin yarinyar da ta zagi gwamna. Bayan kuma an kai ta gaban alkali, alkali ya bayar da belinta. Amma gwamna bai ji daɗin haka ba. So ya rufe ta a kurkuku. To bayan an yi belin nata, an sake ta, ta koma ƙauyensu. Bayan kwanaki 3 tana cikin tafiya kawai sai aka samu wani ya raɗe ta aka. Ta yi awa da awanni ba ta san inda take ba, sai tashi ta yi a cikin daji da waya a wuyanta, an shaƙe ta, ga jini a jikinta. Su ma ta yi. To a halin yanzu ana kotu. Gwamna bai yadda ba, sai an mata hukuncin da ya ɗaure ta. Kuma maganar nan da muke yi, da motocin gwamnati tare da gandirobobin gwamna ake zuwa har can ƙauyen su Hamdiya ɗin, ake ɗebo mutane a kawo su gaban alkali, ake ba su kuɗi domin su ba da shaidar da za a yi amfani da su a samu Hamdiya da laifi. Allah ya saka wa abokina da alkhairi, Barista Abba Hikima, wanda a halin yanzu ya kashe miliyoyin nerori domin zama lauyanta da kare ta a kotu da zirga-zirga na tafiya daga Kano zuwa Abuja, sannan ya je Sokoto, kuma haka ya dawo kuma ya biya mata ita ma. To shi wannan gwamna da jami'an tsaro ba su zo sun kama masu garkuwa da mutane ba, ba su yi komai akan Lakurawa ba, amma a rasa wanda za a gurfanar a kotu, ana amfani da kuɗaɗen jiha da jami'an gwamnati domin ɗaure yarinya a shekara 19. Yanzu haka fa ƙananan hukumomi a jihar Sokoto guda 13 ne suke cikin rashin tsaro. Ana cikin wannan fa, amma fa gwamnan ya ba da umarni aka kira duka shugabannin hukumomin tsaro, ya ba su umarni akan kowannen su ya je ya yi bincike akan Hamdiya, yarinya a shekara 19. Allah ya saka wa Ahmad Isa da alkhairi, mai Brekete Family, wanda ya jawo Hamdiya ya ba ta aiki akan mai binciken cin zarafin bil'adama a jihar Sokoto. Kuma wannan shi ma ya ƙara gigita gwamna, shi yasa yanzu yake duk abin da yake so ya yi domin ya samu ya ga an ɗaure wannan yarinya. Muna da shaidu akan wani abu mai girma kuma mai nauyi daga jihar Sokoto. Yana hannunmu, za mu zo muku da shi nan gaba. Za ku yi mamaki. Saboda haka duk abin nan fa ya faru ne don gwamnan Sokoto an yi mishi gyara kuma ya ji haushi. Shi ne aka alkawarin kashe Hamdiya, aka saka sirikinta ya mata fyaɗe, sannan aka yi musu duka, aka bige ta ta suma, aka sa waya aka shaƙe ta, aka ji mata raunuka, aka jefa ta a gefen titi. Amma a halin yanzu babu abin da gwamnan Sokoto ya yi akan duk mutanen da suka yi waɗannan abubuwa. Saboda haka a cikin comment section ina so ku gaya min, wai wannan wani irin mutum ne shi?
Sun Hamdiyan nan ya sa ni wallahi na yi matuƙar rena tunanin gwamnan Sokoton nan.
Ai dole.
Wallahi, wallahi ni na matuƙar rena tunanin bawan Allah nan. Kana gwamna, Allah ya baka amanar sama da mutum miliyan 4 zuwa miliyan 5. Ga matsaloli birjik a jihar Sokoto na rashin tsaro, na kiwon lafiya, matsalolin ilimi, matsalolin ruwan sha. Amma wai a ce kai gaba ɗaya ka mai da hankalinka akan wata baiwar Allah 'yar shekara 18, wadda ko wuƙa ba ta da shi, aikinta shine idan aka cutar da al'ummata ta fito kafafen, wato kafar TikTok, ta ce ga abin da yake faruwa da al'ummar mu a jihar Sokoto, gwamna bai yi kaza ba, ita ce ta dame ka. Yanzu an hana mutane magana a Sokoto, wai ba a isa a yi magana ba, saboda haka yana nan yana cin karen shi babu babbaka, bayan sun yi ƙoƙarin kashe yarinyar nan ta hanyar kai mata.
Shi ba yadda ka san, wato in yana tantrum din shi, yadda ka san yadda yaro yake abin da yake jin haushi in an mai laifi. Waya in yana magana, waya in ta yi ringing shi kenan sai ya ce ne zai ɓata rai. Shi ai waya da ta yi ringing ta kwance mai haddasa.
Kawai yanzu mutumin nan ya zama, ni wato barista, abin da nake so in roƙa, tunda ya zama ɗan kama karya a Sokoto, kuma muna ganin daga case ɗin baiwar Allah nan Hamdiya Sidi, lalle mutumin nan da gaske yake, duk wanda ya yi magana komai ƙanƙantar maganar, in dai a Sokoto yake, sai ya bi shi ya yi ƙoƙarin a illata shi. An kai ta kotu ana shari'a, wannan bai isa ba, sun tura 'yan daba sun kusa kashe baiwar Allah nan. Kuma yanzu ma da ake zuwa kotu, kai da kake lauya da ku da kuke tafiya tare da ita baiwar Allah nan, gaba ɗaya ana jefa rayuwar ku cikin hatsari. To kaga wannan ta tabbata cewa duk wanda yake cikin garin Sokoto In dai yayi magana akan gwamnan nan, rayuwarsa za ta iya shiga cikin hatsari. Roƙon da nake wa mutanen Sokoto, mu fashin baki za mu iya wakiltar ku. Dan girman Allah, bayanai akan Sokoto, akan abin da kuke so a yi bayanai, mu ku turo mana, za mu yi. Shi gwamna ya sa a kama mu, ko kuma mu ma ya turo mana 'yan community watch ɗin su zo su dake mu ko su shaƙe mana wuya. Ba abin da yake kenan ba.
Akwai wanda ya kirarin cewa sai ya kashe ta, yana nan a Sokoto yanzu haka yana yawo, mun san shi, mun san sunan shi, mun yi komai. Har yanzu ba a ce a zo a yi mana, ba a kama shi har yanzu ba. Yayi kirari ya ce sai ya kashe ta, sai ya ɗauki rayuwarta. To abubuwa da suna ta faruwa in ta je Sokoto yarinyar nan. Wato abin da zai baka mamaki, malam, da aka kawo wannan ya wato yarinyar shari'a, da wanda ya mata wannan cin zarafin yanzu tana kallon shi kawai sai ta samu wani irin yanayi na wato rikicewa da rawar jiki da irin kaman ta shiga cikin wani irin abu na trauma haka. Saboda abin da ya mata cin zarafi, kasance yayi a mata fyaɗe a gabansa.
Inna lillahi.
Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine G-Fresh ya fito ya mayar da martani akan 'yar Fulani. Inda dama a baya wata 'yar Fulani a Yola ta fito tana magana akan ita ce za ta auri G-Fresh, inda a take a lokacin shi kuma G-Fresh ya fito mayar da martani, inda yake cewa ita ba ita zai aura ba, gaskiya matar da zai aura ma ta fi wannan kyau. Sannan ya haɗa mata da cin mutunci, inda yake cewa ma tana kama da Yalan Bello. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Na kalla bayan na yi da shi cewa ba zai kawo maganan nan kwata-kwata ba TikTok, don na ce duk ran da ya
Kun ga wata bokararriya, wata ƙandararriya, wata mai ƙira ɗan bagalaje. Ke in kika ga amaryata za ki iya magana. Amaryata kyakkyawa ce, ke ga kinan kamar yalan Bello bushashe a sassan dare a babbokare. Ke in kika ga ƙugun amaryata ma ya ishe ki kallo. So ki kiyayi kanki, kada ki ƙara neman followers da mu.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato ɗan Bello, ya fito ya magana akan Hamdiya CD da kuma gwamnatin Sokoto. Sannan muka ga wannan gaggagaggan shugabanni, ko kuma in ce baristoci, suna bidiyo call, irin su Jafar Jafar da Naziru Mirka da Abba Hikima Fagge da kuma shugaban su Bulama Bukarti, inda Bulama Bukarti yake cewa Allah wadai da halin gwamnatin Sokoto, inda yake cewa ya rena gaskiya gwamnan Sokoto. Sannan kun ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato G-Fresh Alamin, ya fito ya magana akan 'yar Fulani, inda dama bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wata 'yar Fulani ta fito tana zance akan, ko kuma tana magana akan ita ce wadda G-Fresh zai aura, inda G-Fresh ya fito ya magana ya ce ita ba ita zai aura ba, sabida in ma ta gama hoton amaryar da zai aura ma ba ma za ta ƙara magana ba. Sannan ma ya ce ma 'yar Fulanin ma tana kama da Yalan Bello. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.